Masu kallo, barkan mu sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu na Kannywood a yau. Kamar yadda kuke gani, a yau shirin namu ya kawo ziyara inda ake shooting wani fim mai suna San Kai. Ku biyo mu domin ganin yadda ake aikin shi wannan ainihin shiri na San Kai. Eh, normally ai. Masu kallo, kamar yadda kuke gani, muna tare da wanda yake bada umarnin shi wannan shiri na San Kai. Za ka yi faɗa mu masu kallo sunanka?
Eh, to sunana Muhammad Shitu, wanda aka fi sani da Muhammad Mr. Mo.
So wannan aiki da kuke, za mu so ka ɗan kaɗa mana kaɗan daga cikin labarin shi ainihin wannan shiri na San Kai.
To wannan labari dai sunansa San Kai. Yarinya ce wata suke uba ɗaya, suke ta ɗauko ƙanwar tana cikin wuya da abu a ƙauye, ta kawo ta birni, amma ita kuma gaba ɗaya hankalinta akan wan, ma'ana mijin yayar da yake, ta ƙwace ta. Haka take duk iya ƙoƙarin da za ta yi ta kashe ta, ita ba ma su rabu ba, kawai a kashe ta a duniya don shi ya aure ta. Wannan dai shine ɗan kaɗan daga cikin labarin fim ɗin.
Yanzu kuma ya kake jin aikin? Kai ne director, sannan kuma kai ma kana taka rawa a cikin wannan shiri. Abun baya maka yawa?
Gaskiya tunda na samu ma'aikata, ma'ana cameraman ɗina sun san me suke yi da kuma duk abokan shawara, aikin baya bani wuya. Da yake labarin sama da shekara 5 muka yi shi, muka tura shi, director suka zauna a kansa aka dudduba, ya zama mun tantance shi. Da haka nake jin daɗin aikin. Ina zaune, cameraman ɗina ya karanta script, director ya karanta script, assistant director, kowa ya karanta script. Da haka ina tunanin ko ban ba da umarni ba abin zai yiwu, saboda ma'aikatan nawa gaskiya sun san me suke.
Za mu so ka faɗa masu kallon mu sunanka.
To masu kallo, assalamu alaikum, sunana Gaddafi Yakubu, wanda aka fi sani da Sanin Aiki.
To me za ka ce game da wannan aiki da ake ɗauka na San Kai?
A to gaskiya ba abin da zan ce sai godiya ga Allah, gashi mun zo na location, a aiki yana kyau, gashi nan da al'umma kana kallon sa ana cikin aiki cikin kwanciyar hankali da nutsuwa, musamman ma ba abin da za mu ci dai miya ba wannan hi producer da kuma director, ba abin da za mu ci.
To a ciki akwai scene ɗin da ya burge ka wanda za ka yi faɗa masu kallon mu?
Kai sosai mako, gaskiya akwai scene ɗin da ita wannan take cakawa yayar ta wuƙa ɗin nan, shine scene ɗin gaskiya ya burge ni sosai, ganin yadda ta ɗauko wuƙar nan ya ta ce kaga uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, amma yanda a labarin yake ta je take caka mata wuƙar nan, kaga kamar ma irin kishiya da kishiya ɗin haka abin yake. To wannan gaskiya scene ɗin ya burge ni sosai.
To shikenan, muna godiya cameraman kuma Gaddafi Sanin Aiki. Yanzu bari mu ɗauko muku ɗaya daga cikin jaruman cikin wannan shiri na San Kai. To masu kallo, kamar yadda muka muku alƙawari, yanzu muna tare da ɗaya daga cikin jaruman cikin wannan shiri na San Kai. Za ki faɗa wa masu kallo sunanki?
Sunana Hafsa Ɗanladi Saye, wadda aka fi sani da Hajja Pinky.
To me za ki cewa game da wannan aikin da ake ɗauka na San Kai?
Gaskiya alhamdulillah, aiki yana kyau, yana tafiya daidai da yadda ake buƙata.
To a ciki akwai wani scene wanda ya fi burge ki?
Gaskiya da akwai scene ɗin da ya fi burge ni, musamman ma abin da zaka duba kaga kamar kishiya da kishiya, ƙanwata da muke uba ɗaya da ita, wai tana da zuciyar da za ta nufo ni ta caka min wuƙa, take ƙoƙarin ta kashe ni. Kai, abin nan ya daɗe na bani mamaki.
Ke ma dai jaruma ce a cikin wannan shiri da ake ɗauka na San Kai. Za mu so ki faɗa masu kallon mu sunanki.
Sunana Fa'iza Abdallah.
To wani role kike takawa a cikin wannan shiri na San Kai?
To ina taka role ɗin ƙanwa ne. Na fito a ƙanwar Jamila kuma wanda nake son mijinta.
Amma ke kina ganin son mijin nata da kike, kina ganin hakan zai yi kuwa a matsayin ki na ƙanwata, ita kuma yaki?
Eh, zai yi mana tunda ana yi a gaske ma.
To amma kuma da ana ɗauka kuma akwai wani scene da na ga kin zo da wuƙa, ya aka yi haka?
Shi ne ma scene ɗin da na fi so a ciki.
Ke ma? Ita ma ta ce ita shi take so.
To gaskiya ni ma na fi son shi saboda kisan da ake yi, kuma ni ban taɓa yin kisa a gaske ba, kuma ina ganin ana yi a fim, abin yana burge ni, ina son ɗan gwada in ga ya zan iya, ina yi kuma sai na ga na yi.
To shikenan, mun gode. Wani role kike takawa a cikin wannan shiri na San Kai?
Eh to ni na fito a ƙanwar miji. Ka san kuma mu dangin miji fa muna da matsala fa, in ba ma son ka ka kaɗe, in kuma muna son ka za ka zauna lafiya.
To yayi kyau. Me zaki cewa game da yadda ake gudanar da aikin?
Eh to gaskiya aikin yana yin daɗi sosai, ana yin sa cikin nishaɗi da annashuwa da kwanciyar hankali.
Masu kallo, a muka ga ƙarshen wannan shiri na Kannywood a yau. Ko kasance da Musa mai zuwa a cikin wannan tasha ta Kannywood Reporters domin ganin abin da za mu zo muku da shi.